Wannan ma ce matata ce ta ce idan ban sake ta ba za ta kashe ni. Muna cikin haka sai na ga wani magani, sai ta ce nata ne. Da na saka wa bera sai beran ta mutu har ta bushe. Daga nan sai na sake ta. Ko malam, ina son ta. Malam, ina son a yi mata nasiha, ita da mai irin hali irin nata. Kana son nata ka sake ta? Tunda kana son ta, ba sai ka zauna ka sha maganin beran ba? Ai ka gane, ita mace da kuke gani, ba mai kirkin mace in za ta yi kirki, ba mai tsiyarta in ta tashi tsiya. Shi sa aka ce idan mace tana son ka kuma tana haƙuri da ita, to kakka ƙure ta. Idan ka ƙure ta, ba za ta dawo ba. Kakka ƙure ta. In ka ga mace tana ta baka haƙuri, tana ta baka haƙuri, to ka dinga haƙura. In ka ga tana son ka kana ta mata wulaƙanci, to ka dakata. Akwai wani limit ɗin da za ta jure. Idan ya kai ƙarshe ta cika, to ita ba ta afuwa, ba ta dawa baya. Komai arzikinka, komai kuɗinka, komai malanta ka za ta kawai ban takarda ta, ko baka ba da takarda ba, komai zai iya faruwa. Yasa kakka kule mace, dinga yi kana lallashinta, kana siyo kaza, kana faɗar kalmomi masu daɗi, kana ɗan ba da wani abu. In ba kuɗi, to magana mai daɗi ta biyo baya. Amma kakka sike ta ba kuɗi ba magana mai daɗi. Ba ta da wannan juriya. Allah bai halicce ta ta yi wannan juriyar ba. Saboda haka yanzu tunda ka riga ka sake ta, kaga sai mai fatan Allah ya musanya mata wanda ya fi alheri, Allah ya musanya maka da wanda ya fi alheri. Amma ni maganar so da ki a wajen mace ba a wasa da ita. In mace ce tana son ka, to ba da wasa take ba. In ta ce ba ta son ka, ba da wasa take ba. Eh, to ko tana wajen tafsiri sai a ce ta aje maganin beran. Wai ya ce duk da ta masa barazanan za ta kashe shi, kuma ya gama maganin kisan har ya gwada akan bera ga ya mutu ya bushe.
Amma kuma yana so.
Amma duk da haka, kai, so so so, duk da haka yana son wacce mai yunkurin kashe shi. Kuma ya ce tana wajen tafsirin nan yanzu haka.
To.
Yana son dan Allah ya mata wa'azi ta haƙura da magana kisan nan, ta janye, a dawo a ci gaba da zama. To ke baiwa Allah da kika yi barazana wa mijinki cewa an bai sake ki ba za ki kashe shi, har kuma ya ga abin kisan, ya ce kina wajen tafsirin nan, da Allah in kin ji kina iya samun Alƙadi Ibrahim ko wakilanmu Dr. Muhammad Lawan, mu kirawo mu zo mu yi muku sulhu. Ko ki janye da Allah kin da kin ji tafsiri yau. Eh, ko ya halatta mutum yake bibiyan halayen mutum don ya samu hanyar zubar masa da mutunci ko kimar shi a idon al'umma? Wannan ya zama mugun mutum kenan. Wala tajassasu wala tahassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da. Kada mutum ya zama yana tahassus. Tahassus, ka dinga bin mutum da ido, zura ido, tsurku, sa ido. Ko tajassasu, ka dinga ganin ya aka ya rame, ko ya aka yi kiba, ko yana da mota ina ta shiga, ko ba shi da mota ina ya sa mota, ko da baki ne me yasa ya fari, ko da fari ne me yasa ya baki, ko mai kiba ne me yasa ya rame, ko ramamme ne me yasa ya kiba, ko da a cikin wahala ake ya na ga ya warware, ko da warware yake aka ya fada wahala. Me ya shafe ka? Ba ruwanka, kakka shiga wannan harkar, tana da hatsari. Na rabu da matata saboda mahaifiyata ba ta so na da ita, sai na mayar da ita, kuma malam aure ya shiga tsakaninmu, sai dai mahaifiyar bata sani ba. Sai na samu labari mahaifiyar ta karɓi sadaki wani. To malam, ya hukuncin mu? Sai ka je ka ce mata ka mai da matarka. Mahaifiyarta kenan ko? Mahaifiyarta ce ba ta so, ta matsa masa sai ya sake ta, sai ce ya sake ta din. Kaga sakin bai batun da matsa masa akai. To kuma duk da haka sai ya mai da ita, kuma ya mai da ita sun ci gaba da harkar su. Kuma ita uwa ta ɗauka an gama idda, ta karɓi sadakin wani. To kaga ai matarka ce yanzu. Sai ka tura wakili ya je ya samu babar ta ya gaya mata ka mai da mataka, mataka ce. In aka kuskura aka ɗaura mata aure, za ku tafi kotu. Ko? Yau wato shine magana ta gaskiya. 20,000 Ahmad Yarima Jajere ya kawo 20,000 a ba marayu. Ta hanyar banki aka samu alert. Akwai 10,000 Bello Yusuf Mai Tama Bello Ya aiko 10,000, Allah saka da alheri. 25,000 daga Rahab Bukar Usman, sai 60,000 daga wani bawan Allah, sai 38,500 daga ɗaiɗaikun mutane da suka tura. Akwai atamfofi guda takwas da kuma kuɗi 50,000. Wannan har gida ya kawo min ɗazu, ya ce yana da Usman injiniya ko injiniya Madaki, injiniya Madaki ko Madaki injiniya, Madaki Injiniyarin kamfaninsa ne, shine ya aiko da atamfa guda takwas da 50,000. Ɗazu ya kawo, ya ce a ba marayu, kuma gashi na an miƙa musu. Akwai ƙur'ani guda biyar daga wata baiwa Allah. To Allah ya amsa wa dukkan wanda suka yi abin arziki, Allah ya karɓa, Allah ya kuma ya ninka musu ninkin ba ninkin na alheri. Allah ya sa su gani a cikin mizanin hasana. Allah ya sa ya zama dalilin ƙaruwar daraja da ɗaukaka. Addu'a, Allah ya shirya mana da menene? To kowa ya Allah ya shirye shi. Ina neman aiki, a sani addu'a, Allah ya kawo aiki mai albarka. Na fara gini a tani da addu'a, Allah sa karasa cikin nasara. Ina fama da rashin lafiya, Allah iyaye. Da sauran bukatu duka a samu cikin addu'a, Allah ya biya wa kowa bukatarsa na alheri. Allah ya tsare mu da dukkan abinki. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.